الرحمن الرحيم.
Kasance shi sirkina ne da baya suna. Aure muka yiwo da ‘yarsa dole amma kwa bai suna.
Gyara mun na sarkin jinƙai, sarki mai sama mai ma kyauta.
Ha.
Allah shi na roƙa.
Na gaza. Kai. Allah gwani na Muhammad, Allah mai iko.
Me faru?
A yau ne na tabbatar da wani abin al'ajabi da ya faru a wani ƙauyen da na je.
Kamar na me fa?
Kana ji? Ina irin katuwar motar na a kori kura. Jibgegiya ta yi garin nan fa girmanta so uku, an cika ta da rake dam.
Rake?
Rake? Amma kuma kar ka manta ta shiga ƙauyen da bai kai garin nan ba girma.
Man Shazali, kace girman motar nan fa ya kai garin nan uku. Amma ta haɗa a garin da bai kai girman garin nan ba.
Ras.
An zo wajen. Ci gaba, ina sauraron ka.
Kana ji? Wato motar nan tana kare wani kwana, bodin motar kawai ba sai ya bare ba. Barewa yi bodin motar ya bare bar, na gaya maka rake ya watse. Duri joyin garin gama suka cika dam da ruwan rake. Kana tsindima guganka a cikin rijiya kawai kana ɗewa ruwan rake za ka ɗebo. Ai daga wannan ranan kuma duka fadimin rake ne ya tsutsuro ta ko ina, rake ne ta ko ina. Kuma kar ka manta kare raken na ake yi, ana kare shi, ana kare shi ba ya karewa. Ya haka raken duk idan kana neman rake ko ruwan rake to ka je garin za ka samu.
Idan kuma zallan santa ake so sai a zo nan ba?
A'a, to kuma wannan ai iyakacin fahimtar ka ne, ni dai na riga na gama abin da nake faɗa ras.
Amma ni sani ba. Akwai wani abin da faru? Ni ma akwai wani abokina da ya ɗauko rake a irin wannan motar da kake faɗa katuwa a korokura.
To.
Ya kama hanya zai tafi sai 'yan fashi suka tare shi. Ina kuɗi ba kuɗi. Suka ce to sai ya shanye raken nan dami ɗaya.
Ya shi kenan ya je daɗi ai.
Ya ɗau sanda ɗaya ya karya haka. Kai tun tsaye dariya.
To.
Shugaban 'yan fashin ne ya ce a. Dan ba mu taɓa lafiyar ka ba ne za ke dariya. Sai ce a'a. Wallahi ina dariyan wani abokinsa ne shi ma yana hanya ya ɗauko goruba.
Ba ko a ce ina wurin ne kallon inda mutumin zai ci buhun goruba.
Ba ma wannan wata zuliyan. Sai yanzu na sake tabbatarwa ina kan bakana. Ba zan taɓa ɗaukan ƴata in ba wa matsiyaci ba sai mai arziki.
To.
Ka duba yadda sirikinka ya samu cikin nishaɗi.
Washin mayan Tanko koko wai ka san cewa Alhaji Umar sinikin Malam Tanimu mai amalanke ya biya wa Malam Tanimu mai amalanke kuɗin kujerar maka kuwa sai tafi haji?
Malam Tanko, duk da dai kai tsoliyar duniya ne, duk inda munafurci yake da tsugudidi sai ka je ka binciko ka sani, ballantana ni da nake nasaba ɗaya da shi.
Mai arziki ba?
Ai ni ka san tun da ina da jari na. Ai ina da arziki. Ai baka sani ba Malam Tanko. Ai ni sai mafarki na ya zama gaskiya. Tun da ina da arziki ina da jari na. Yanzu har yanzu baka shanye rakenka ba.
Kai kuma banda haɗama ga wani ajiyun ga wani a hannunka sannan wannan kake nema?
Wallahi ka bani raken.
Ba ka ban. Allah ka bari. Kai la ilaha illallah, ka duba ka ga haɗama a wajen Malam Tanko. To shikenan. Bari za mu haɗu ai.
Ai baki san wani abu ba. Wallahi ba ƙaramin shauƙi da mararin ƙaunaki nake a rayuwata.
Kaman da gaske.
Allah da gaske nake. Akwai kina so in tabbatar miki da cewa da gaske nake. Kin san daga lokacin da zan tabbatar miki da gaske nake. Sai daga lokacin da aka ce na aure ki kina gidana za ki ga ta da ya zan tattare da yaki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wurin ku?
A ci da mai haka.
Na kasuwa.
Kaga kuwa na ajiye ma yar gidanka a cikin nan ma na ajiye.
Abin da ya listu.
Mashallah ba.
Alhamdulillah.
Kaga kuwa ita kaɗai ta rage.
Allah na gode.
Ha akwai labarai sosai.
Wallahi.
Kin fahimta ai.
Allahu akbar. Ai tun ranar da na samu tafiyan ta nemo mai amalanke. Sai na ji bakin ciki ya tunnuƙe ni. Amma ba kuma duk da ƴaƴana sun fi nasu ƴaƴan kyau. Kuma ina nan akan bakana ba wanda ya sai sani na aurar da talaka ƴata. Kin banza ƴatan wajen.
Mi magana.
To ka gani ma kenan, alhamdulillah, sai in gode ma Allah. Na samu miji malamin makaranta.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu.
Sannan kuma mai sai da jarida.
Wani malamin makaranta ko mai sai da jarida bayan malamin makarantar da ba su ɗauke ni ba har yau attachment nake.
La ilaha illallah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me zan gani? Me jika har mai jaki.
Sanda za baba.
Aisha.
Na'am baba.
Dan jakar uba ki mai kike a nan? Dan jakar uba kina tambayan ki mai kike a nan? Kina zo da wannan mai kama da buhun gawayi. Kai. Kuma wallahi da ni kike zancen. Da ni kike zancen zan zo gidan same ki. Kai.
Ina wuni, ina gajiya baba. Sanda zuwa.
Me hana ka da ita?
Baba.
Na kana ɗauka abinci kana bata a baki. Akan wani dalili?
Wallahi tallahi baba ban bata abinci ba, inda a ce kwanan nan na magana zai magana, ban bata a baki ba baba.
Kai! La ilaha illallah, kwanan gidana ne wannan ai. Wannan ai kwanan gidana ne. Ah? Abincin ma yana wani. Illallah, yaran nan ka cuce ni. Allah ya isa.
Wayo Allah!
Allah ya isa.
Wayo!
Allah ya isa.
Wayo!
Allah shi na roƙa, sarki mai sama mai bayarwa, jama'a in kun lura, aiki zan somawa.
Ashe akwai ranar da zan ga irin wannan abu a rayuwata ta duniya. Me aka sa abincin nan ne ya daɗi haka? Yarinyar nan. Ashe zan sai abinci da zai wata ba zai wuce sati ɗaya ba sai ya ƙare. Ashe abincin suke kwashewa ta kai wannan kekin yaro mai kama da alale. Ba zan je gidan. Ni suke da. Banza aikin wofi. Kai, ina za ki je?
Zan je nan ɓangare ne gidan su ƙawata, yanzu zan dawo.
A'a, cikin wuta za ki je. Nan da cikin wuta za ki je. Da gangare kuma sai wajen mai kifi ko? Kai uwarki na ganta a wajen ɗan jarida wanda baya da ko sisi. Ke kuma sai wajen mai kifi ko?
Malam, me ka shigo kake ta hayaniya kana ta ihu, ni ban ji sallamar ka ba sai ka ce an maka allurar doki.
A allurar zaki aka mun. Na ce allurar zaki aka mun. In kika ga inda na ga yarinyar nan a wajen yaron nan ɗan jarida. Wai shi malamin makarantar da ba a tabbatar da malamancin da yake ba. Ina ta surutu tana waƙe baki, tana ɗaukar abincin gidana tana kai mar. Kuma barkijin ga yadda na gansu rayar ainihin shaura kirin sai ɗan shiga tsakanin su ba dan na sai ga ni kaf na zo.
Subhanallahi. Malam, to ai ba hayaniya da kai ba. Tambayar ta zaka tsaya mi.
A tambaye ta fa kika ce.
Eh.
Me zan tambaye ta? Tana neman ta zubar mun da mutunci a gari. To wallahi ba zan yarda da wannan sakarcin banza ina nan ba. Bokon banza, bokon wofi, ni da na yi bokon mai bokon tsitsina mun. Mai bokon ta tsina mun.
Kamar yaya?
Haba, bari ya kama da mutum.
Kana ta yawo da kwanan abinci a hannu.
Za a buɗe rumbu na wata ɗaya ba zai kai sati ba sai a ce ya ƙare, sai an buɗe wani rumbu. A ce ƙaton banza suke zuwa suke ciro mun da shi a gari.
Malam, ban gane rumbun ka yana ƙasa ba. Malam, kada ka je ka zubar mana da mutunci a gun sirikinmu.
Babu ruwanki, babu abin da ya shafe ki in ma na zubar da mutunci.
Sannan kuma ka ci gaba ka iso har gida kana yawon zubar min da mutunci ko?
Haba.
Malam, ba girman ka ba ne fa. Wannan ba mutunci ba ne fa abin da kake yi fa.
To bari ki jin gaya miki, ni ba zan yarda da wannan sakarcin banza a gidan nan ba. Yawwa, ƴaƴana tattalin arziki na ne. Ba zan ɗau ƴaƴana in ba matsiyaci ba, ni mai arziki nake so. Yawwa.
To.
Kuma shiga.
To Allah ya rufa mana asiri.
Shiga. Shiga.
Ina kwana baba. Ina kwana baba. Baba ina kwana.
Kai wani irin yaro ne da nacin tsiya. Dole ne sai na amsa gaisuwarka. To barka ji. A tsaya, na zo ne mu daddale da kai. Na zo ne maka kashedi na ƙarshe. Ba kai, ba ƴata Aisha. Kan ƙara ganin fuskar ka a ƙofar gidana ko in ganka tare da ita, ranka zai matuƙar ɓaci.
To.
Aisha Allah ya yi ta ƙiran matan masu kuɗi. Ba ƙiran matan tantirai irin ku ba. Don haka ba yadda za a yi in ɗau ƴata in baka.
To ba.
Ka ji kashedin da na maka, so nawa na maka?
So biyu.
Kakkai dan ƙara mana uku.
To.
In na ƙara ganin ka wannan takardun banzan da kake zuwa kake sayarwa, zan yayyaga su in ƙona kuma in ci mutuncinka.
Na gode.
Ka kiyaye kanka.
Kuma sannan mama kinga duk garin nan babu wanda ya kai shi ilimi. Kin gani? Sannan har digiri ne da shi. Kuma aiki ne bai samu ba, muna sa ran kuma nan gaban Allah yadda zai samu. To yanzu mama, da ka auri mai kuɗi ba kwanciyar hankali, ba gara ka auri talaka kana cikin kwanciyar hankalinka ba.
Eh mana.
Allah ya sauwaƙe. Oki yanzu talakan zaki aura? Amun sai Alhaji da Alhajiji.
Eh, a haka dai nake son shi. In ma talaka ne shi, amma dai akwai wadatar zuci.
Ai,
Ka bar ƴarka ta zaɓi wanda take so. Ko? Babanki ya ƙi ya gane, ni ban san me isa ba.
Ahmad. Ahmad.
Na'am kawo.
Me ya faru ne? Lafiya kuwa? Ko dan baka samu aiki ba ne duk shi yasa ka fita daga hayyacinka haka?
Wallahi kawo ba haka ba ne. Ina tunani ne akan yarinyar da nake so, wato Aisha. To mahaifinta ya yi rantsuwa cewa shi ba zai ba talaka ba, ni kuma to ban da kuɗi. Shi ne abin yake ɗan damuna.
In dai wannan ne babu damuwa. Insha Allah in dai ne tafiya nan naje na dawo, za mu zo mu shirya in je wajen iyayenta in Allah yarda. Yawwa.
Na gode.
Ba kuma wannan.
Na gode.
Ka kwantar da hankali.
Ta ajiye. Ni ya ban yi isha ban na yi isha sai na.
To shikenan.
Sai na To.
Bari in dan fita.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Malam Ahmad, Me faru da kai na haka kana cikin farin ciki har waƙa kake?
Rayuwa. To ya ba zan kasance cikin nishaɗi da farin ciki ba, Idi? Ai ita rayuwa tana faruwa ne kuma wucewa take sai ga kamar ba a yi ba.
To dole dai a cikin abu guda biyu, ɗaya ya faru da kai ko kuma duka biyun sun faru da kai.
To shikenan, ni kuwa idan ka canka zan maka kyauta, ina jin ka.
To ko an yi cinikin jarida ko kuma ka samu aiki.
Baka canka ba, idan ka sake canka abin da yake zuciyata, na maka alƙawari wannan kyautar taka tana nan.
Kai, Malam Ahmad, ni fa kaina yayi duhu fa, ka gaya mun kawai.
Amma ka yadda baka da kyauta in faɗa ma?
A to in ka niyan min kyauta ai za ka yi mini kawai, kai dai ka gaya mun kawai.
To idan dai in fahimtar da kai ne, sirrin shine Aisha.
Kai, kana nufin babanta ya baka kenan?
Bai bani ba, amma kawuna ya ce mun mu je za a je a nema mun wannan aure.
Kai Malam Ahmad, baban Aishan nan fa jan wuya ne fa.
Ha, to ni farin wuya ne?
To amma Ahmad, me ya isa ba za ka koma binni ba da wannan ilimin naka ka je ka samu aiki a can?
Kai yi shiru, kai da baka san zaman birni ba, zaman karkaran ma da muke noma da kanmu mu ciya aka kare da rani, ballanta na zaman birni. Ka san yadda ake wucewa ko masu kuɗin na ga za su ta wucewa a cikin mota da AC, kai kana cikin rana wallahi.
To shikenan, Allah ya kiyaye. Ni da barin je, an ci Alhaji Sallau yana raba sadaka a can tsallake, zan je in samu ni ma in karɓa.
To ban da abin ka waye ke ta Alai Sallau, ga ubangida na gata na wanda ya ɗauki nauyin karatu na.
Wa?
Ibrahim Ahmad Bros, ɗaya tamkar da dubu. Mai gidan Ahmadu Musa da wannan matashin ɗan wasan nan.
Wa?
Wanda yake Belgium mana. Ali Kwabala na nan kyara na bukur. Ai ya auna su ƙasar waje, kai ni ma da ƙwallon na iya da yanzu ya auna ni, yanzu ma aiki yake neman mun baka san wani sirri ba.
Ok, mai gidan Ahmad Musa kenan.
Ka san ya ɗauki nauyin mutane sama da 200 da nan gida Najeriya da ƙasar waje masu buga bol.
Kai Ahmad, mutum 200.
Ai barin gaya maka wani abu, inda Allah ya sa ka iya bol ko kuma karatun kake so ka yi, wallahi ina tabbatar maka daga mun je da ka ya ɗauke ka.
To lalle Coach Bros dan aljanna ne.
Ka je zan baka labarinsa.
To shikenan.
Wallahi da za ka yi karatu zan kai ka wajen shi, zai ɗau nauyinka, ko kuma da ka iya buga bol.
To shikenan.
Da fara zan sanya kaliki na mamallakin duniya. Ba wai haka ba ne, ina auna me zai je ya dawo ne.
In Allah ya dama babu abin da zai je ya dawo. Ni na ji an ce mun kaji ciwo shekaran jiya.
Wallahi baba ne ya bige na, amma kuma kin san ba damuwa ai. Kar wata rana ya zo ya gan mu a samu damuwa.
Haba kai kuwa nawa. Me yasa zaka dinga damuwa? Ba na son kana damuwa da irin wannan abu. Ne? Ni wallahi kwata-kwata ban san me yake damun baban nan ba. Tunda ni ina son ka ai shi kenan.
To in ke kina so na, ai shi baya so na, kin ga kuwa ai shi zai bani auren ki. Ko ba haka ba ne? Shi ya ce mai kuɗi yake so. Kuma kin ga kuɗi ba komai suke a duniya ba, amma ya kasa gane.
To kai me za a yi da kuɗin? Eh? Ni kai nake so ba kuɗi ba, ban san me yake damun shi ba wallahi.
To ai na san abin da ke damuna. Sha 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 wanda ba ta da kishin iyayenta. Wato Aisha, da ke za a zauna a rinka gulmata ko? Kina ƴata baki da kishi na?
Sanda zuwa baba.
In ka ƙara ce mun ni babanka ne, sai na kakkarya maka muƙamai. Akan wani dalili? Ba na ce ba na so in ƙara ganin ka a gidan nan ba? Wato ka ga yarinya fuskar ta na sheƙi ko?
Ka yi haƙuri.
To ba dan irin ku fakirai na kai ba. Kuma idan na ƙara ganin ka a gidan nan, wallahi duk abin da na ba kai ka saya. Sai kuma yana.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri.
Yana. Wallahi tallahi ina gaya maka, in na ƙara ganin ka a gidan nan sai na karya maka muƙamai. Kana ji ko? Yana. Kai nan. Wallahi in na ƙara ganin ka, wannan tsinannen yaro da nacin tsiya. Ta ya zan yin ɗauya ta in ba talaka? Me mutuwan kasko kenan? Eh? Bari zan je yanzu.
Na fara.
Wato Ahmad, abin da nake so in gaya ma, ba zan iya zuba ido ana ci maka mutunci da wulakanci a garin nan.
Eh.
Da haka, yar wannan mutumin ka rabu da ita kawai. Saboda ka riga ka san cewar kai amana ne a hannuna.
Haka ne kawu, amma ka yi haƙuri. Kuma ka duba yadda muka shaƙu da Aisha. Haka dan Allah ka yi haƙuri, za a sasanta in Allah ya yarda.
Ba wani abu. Ai ba shi kaɗai da yake da ya a garin nan ba. Ba sai ka nemi wata ba. A kan me? Ana ci maka mutunci kuma sannan ni ina raye. Da haka ni zan iya ɗaukar mataki. Ni yanzu Allah Allah ma nake mu haɗu da shi mu yi ta ta ƙare kawai. Wannan shine abin da nake so in gaya ma.
Kawu, ka yi haƙuri, ba za a yi haka ba. Ai in aka yi haka kuma zai iya zama sirikin mu wata rana, dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu dai ka je ka dawo, yanzu zan je.
Shikenan, ka je akwai kokon ka ɗauka ka sha.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Na yi mamaki da na zo na ganki a nan wajen, saboda har ba zan zo ba na ɗauka wata ce ko wani ne.
To ai ni rabuwa da kai ne ba zan iya yi ba. Shi yasa na zo in baka haƙuri akan abin da ya faru. Amma dan Allah bana son wannan abun ya shafi soyayya ta tsakanina da kai, Ahmad.
Kar ki damu, ba zai shafi soyayyar mu ba insha Allah, wannan ba komai ba ne. Amma fa kin yi hikima da kika kawo bayan gari ga inuwa ta bishiyar nan, kin ga sai mu zauna kenan ko?
To shikenan, mu zauna.
Kana je ko Malam Tanko? Wallahi yaro na a sirkina ta bayan gida zagayo mu. Kawai na gaya maka ina zaune, ashe ya zaga ta baya ya ji ya same kanta mai gona. Shine na ce to bari in zo in ɗauke ka. Mu je ka gani ka sa mata albarka. Ka gane? Eh, in ce mu je ka ganta, in ka sa mata albarka sai ka taya ni farin ciki.
In taya ka baƙin ciki ne.
Eh, me ka ce?
A'a, na ce komai yayi kyau, komai yayi kyau.
To shikenan, mu je. Kawai gonan, iyakacin gonan kawai za mu je ka gani.
Ai ba sai na je ba, Malam Shazli.
Dan Allah mu je, ga ta nan din da za mu je a bakin hanya. To me dalilin da muka baro gida? Ai saboda na ɗauko ka mu je ka gani ka sa mata albarka.
To mu je, mu je.
An mu je abin da za mu je mana. Kuma ban zo haba haba.
Wannan mu je ne abin da ya dace kawai.
Haba haba Malam Tanko. Tsaya, ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Yau ka gani? Rike wannan itacen.
Eh?
In riƙe wannan itacen.
Eh.
Ka san abin da za mu yi?
A'a.
Ka je ka hankali ka same shi ka musu mugun duka. In ka lakaɗa musu duka zai ce zai yi cikin gari ko? Ni kuma zan rage ni yana zuwa zan kifar da shi. Ina kifar da shi ko kashe shi muka yi a nan wajen sai mu tona rami mu ribe mu bar abin maza. Kaga an huta da wannan tashi hankali.
Ko?
Eh mana.
To bari mu je.
Je ka. Je ka.
Kin ga yadda rayuwa take yanzu, idan baka da abin duniya ka zama banza.
Dama haka rayuwar take, ai komai yar haƙuri ne. Gashi nan.
Ba.
Wai gaya masa muna nan. Ka gudu a ka gudu!
Dan ne yake zancen. Ka ci banza, aikin banza, aikin wofi. Ni za a saka cin banza?
Ah! Baka ce min kai ne? Malam Tanko?
Da sai kai magana ka ce kai da kake zuwa. Na zata shine na je na wani hargitsa maka dukan nan saboda Allah. Ta zo, ta zo, ta zo. Ma Tanko akwai nauyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dole sai na gayyato mutane. In ce tuntuɓe kawai kai ka faɗi. Kuma kana zuwa ce kana ciwon farfadiya, ba san ka da ciwon farfadiya ba. Yawa, da Allah ku zo ma taimako da Allah.
Yawa. Allah. Kai. Wani gini da ya faɗo min ne?
To, ni ma saura kaɗan gini ya danne ni. Allah ne ya taimaka ta ƙare a kanka. Na zubuce.
Ni wallahi har ka ban ma kunya. Kaga ba ga irin ta ba, reshe ya juye da mujiya.
To faɗi ba a tambaye ki ba. Ni fa har yanzu ba zan canja daga ra'ayina ba. Da wani irin masifa ne wannan. Babu yadda za a yi ɗauki ‘ya'yana in ba wa matsiyaci ko talaka. Mutane sun san irin kuɗin da na kashe dukan da aka haife su har zuwa yadda suka kai yanzu. Ai in ban ci riba ba ai ba zan haɗu ba ko? Ko ba haka ba Malam Shazli?
Kwarai ku haƙiƙa tabbas wannan maganan kako.
To malam barkaji. ‘Ya'yanka da ka haifa a cikinka ai dama Allah ɗawaine su kai ya ɗorawa. Ba cewa wani ne zai ko kuma zaka ci riba a kansu ba.
To.
Ko?
Sai in ɗauka.
Amma kai har kana tunanin cewa kai kana neman riba. Wannan maganar taka ba ta yi ba, gara ma ka canza.
Sai in ɗauka in ba wa matsiyaci? To bar ki jin ga miki ƴaƴan nan da yake gani kaddarori na ne. Arziki na kenan.
‘Ya'yan naka?
Kwarai da gaske.
Haba Malam Tanko. Kai haƙuri mana, ka bari kai da kake fama da ciwo, ka bari ka ɗan samu sauƙi, ka samu sauƙi in ya so duk abin da zai biyo baya sai ya biyo baya.
Ba shi ya kashe kansa saboda son abin duniya. Ni yanzu damuwa ta ma gashi Bala bai dawo ba. Kuma shi ya je siyo magani.
A ne ki tabi ki yar bawai. Kai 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 kai. Yawwa Malam Shazli. Yawwa Hafsa.
Ni dai wallahi ina bayan mahaifina, ni dai mai kuɗi zan aura, ita ta ga za ta auri talaka ta wahala ta je ta yi.
Allah ya miki albarka Hafsa.
Ki je ki auri mai kuɗin, kin ji? Kina wanda ciwo nonon baki, ki je ki auri mai kuɗin.
A haka dai nake son shi.
Yawwa Aisha. Yanzu
Ke Aisha. Ke ba zan gaya miki annabi ma yana neman tsayi da talauci. Ina neman ki jefa kanki. Ki je. Yayyan halitta ma yana tsoron talauci ballantana ke.
an san da haka, ai kai ba talaucin ba ne, kwaɗayin abin duniya ne.
To shikenan in dai ke kika haifa min irin na ga maganan wa za ta bi. Ta ki kotawa.
Kai ka haife ta.
To.
Kai ka haife ta, yarka ce.
Wai me yake faruwa ne a cikin gidan nan ne, iye?
Baba ne fa jiya ma haka yayi, dan an aike ki ne shi yasa baki gani ba, mama ce take mai gashi.
To ai gara ta gasa shi da kyau ai. Iye? Ai gara haka.
Haba malam, ya kake gudu tsakanin da Allah, lafiyar ka fa nake nema, ka bari in gasa ka mana, kuma sai ka gudo?
Ba zan zo ba. Ke muguwa ce, na kin zo din.
Baba ka je ta gasa ka mana.
Ba zai zo ba, ku daina taɓa min babana.
Mama kin dafa ruwan da kyau ko?
Na tafasa na sirka.
Ruwan zafin gashi nan baki sirka ba ki zo ki riƙa danna mu a ƙirji so ke kashe ni?
Wai kai wani irin namiji ne? Ƴaƴanka ne fa kake ɓuya a bayan su zan gasa maka jiki tsakani da Allah ka callo da gudu ba kunya ba tsoron Allah?
Ai gasa shi daki da kyau baba, ka je ana nema maka lafiya kana ki ka je mana.
Ba zai je din ba.
Ke dallacin sarkin rashin kunya, ana nema wa babanki lafiya kina ba zai je ba?
Eh, ba zai je ba.
Wallahi sai an gasa shi.
Bari ki gani ni kin ga shiga na ciki.
Ni wallahi ba wanda zai ƙara taɓa min babana.
Shi ke. Aisha, ki je ki kirawo Malam Shazali da Bala su zo su gasa shi.
Na'am.
Tunda ni zan mishi yaƙi.
To shike.
Ko sun zo ba zan fito ba. Ko ya zo ba zan fito ba fa.
Ni kuma sai na kira.
Ko ya zo ba zan fito ba.
Je ki kira su.
Ko ya zo ba zan fito ba.
Je ki kira su. Ba
Zan ga wanda zai shiga
Muguwa kawai.
ni zan maka cikin lumana ka ki ba?
ɗaki ya taɓa min babana.
Muguwa
Ai
Ba wanda
kawai.
ni zan maka cikin lumana ka ki. Tun na na hannuna.
To sai kwana na ya kare zan mutu.
Baba shiga ɗaki ƙyale shi, zan ga wanda zai taɓa min.
Kenan. Ki ba mara kunya ba, za a gasa mai isamu lafiya kina zumbura baki kina fitsara ko? Za ki gani gardawa ne za su gasa shi. Kya yi jinyar sa ai.
To mu ga sai ku ɗaga ni ko?
Wannan mugunta, wannan mugunta. Ban yafe ba.
Da Allah ki ji ba. Yanzu saboda Allah da muka masa mu da muka taimake shi don ya ji daɗin jikinsa.
Ai shi haka yake, bai san gwaninta ba. Da ya san gwaninta ai an mai ne dan ya ji daɗi.
A to.
Kuma kin ga gaskiyan ki ne fa.
Ni kan bari ma in ɗauki wannan kayan saboda baƙin nan da za su zo.
Wani baki? Ladidi, kar a kuskura a ɗauki abinci na dafa wa baki, wallahi za a biya ni.
Ai kai dama haka kake. Ka faɗa da bakinka ka ce kai ba ka zuba kuɗinka sai inda za ka ci riba.
A to me laifi a ciki? Kai baki san abin da duniya take ciki ba eh.
Haka ne, shi sa 'ya'yan naka ai suka ƙi auruwa.
Malam Tanko, ka yi haƙuri su zo a yi ta kawai ta ƙare, kowa ya kama gabansa.
Na'am. A Allah ya kawo su, ni dai za su biya ni abin da na kashe. Ai ni ba ni da matsala. Kuma Aisha kina ji na. Kina ji na shaura su zo ki bani kunya a gaban su.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Bismillah, rigo.
Yau. Na'am.
To. To tsoliyar duniya munafiki sai ayi waje. Ayi waje.
Malam Tanko, ya jikin naka?
Eh. Alhamdulillah.
Sanni na wuni ba.
Lafiya.
Ya jikin naka?
To, yarinya dai ga yadda muka yi da ita, ta ce ita ba ta so. Kuma ni ba zan wa 'yata auren dole ba.
Ƙwarai kuwa, nan ta durƙusa ta gaya mana ta ce batta ƙaunarsa, mai kama da shi batta so.
To, shi yasa ce to in kun zo zan muku bayanin abin da ake ciki.
To amma Malam Tanko, ni fa ban ɗauko ƙafana na zo gidanka ba sanda na tabbatar daga wajen Ahmad. Yaron nan da yarinyar nan suna son junansu.
To ni fa ga abin da ta gaya min. Ko zan maka ƙarya ne?
A'a, ni ban ce ka yi ƙarya ba. Ahmad, ka tashi mu tafi.
To, shikenan.
Kawo. Ka haƙuri dan Allah, dan Allah ka bari ya kira ta a tambaye ta, ni na tabbatar muna son juna.
Ba za a yi haka ba, bari a kira ta a tambaye ta.
A gaban kotu nake?
A ba zancen a gaban kotu kake ba, amma dole a kira ta a tambayi ra'ayinta.
Na saba ƙarya, to wannan maganan gemu da gemu ne, ba maganan kallabi da kallabi ba ne.
To ma aka sako ni a ciki? Me yasa aka kira ni?
To, shikenan. A kira ta, ai tana da baki ko?
Zan kira ta. Aisha! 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 Zo.
To, sai ki faɗa musu da bakinki. Ki kalle su da kyau kafin ki faɗa musu. Dan na faɗa musu sun ce ba haka ba ne. Za su ji da kunnen sa ai.
A'a, za a tauye mata haƙƙi ne?
Ina wuni?
Lafiya.
To maganar da muka yi da ke ne na faɗa musu ba kya so. Ko ba haka muka yi da ke ba?
A'a gaskiya mama ina son shi.
Bata faɗa ba.
La! Ha ilaha illallah. Aisha, yanzu na yi ƙarya kenan? Magaraci zaki mai da ni a bayanan jama'a?
Ba ƙarya ka mata ba, halinka ta faɗa. Halinka ta faɗa.
To shikenan.
Yarinya na so zaka tauye mata haƙƙi.
To
Kai lokacin da kake so na ina so na kake ka auro ni. Sai kuma su ka hana su?
Mai maɗi ka talla da zaƙi a
Haka ake yi?
shikenan.
To, alhamdulillah mu za mu koma uwar gida.
to shi kan mai zuma gida yake zaune ne. Ku kau malamai ku ɗauko littattafan ku tun da dai ku ne manya.
Eh, za mu je mu yi shirye-shirye saboda yadda za mu fuskanci bikin nan insha Allahu.
Ku karanta ku fassara mana aya a yanzu
Malam Tanko, mu za mu koma.
A sauka lafiya.
don shi ne daidai. Musulunci akwai nasiha a cikinsa wanda kuma
Ki tafi duk yanda ake ciki za ku ji.
To,
Allah ya so manzon Allah ya yi.
Tunda yarinya dai tana tace tana son shi. Je kawai.
Amma yanzu mun ciro al'adunmu masu son lalata mu.
masha Allah. Allah ƙara zumunci.
Don yau ba a baka aure ba kuɗi.
Yanzu haka ka haƙura kini shikenan za a bashi?
Haka za a yi mana tunda sun bani kunya a gaban mutane. Amma ni ka san ni ba ruwana a ciki. Surukin su ne, ni ba surukina ba.
To shikenan, yanzu sai mu je mu shirya a yi auren tsiya kawai, kowa ma ya huta.
Ƙwarai da gaske, kuma wallahi tallahi duk ran da kika ɗauko ƙwayan shinkafa akan abikin Aisha, wallahi ranke ya ɓaci Ladidi. Ladidi.
Sai me arziki ai na Allah ne, sai ta aure shi.
To shikenan. Shikenan.
Malam Tanko.
Yanzu ya aka yi?
Kai zan tambaya ya ake ciki, kuma me ka kawo mu?
In faɗa miki me na kawo miki? Na kawo miki kaina ne. Ai in kika same ni shikenan na gama kawo miki komai, akwai abin da ya wuce ni din ne.
Allah ya bar
Gaskiya haka sa na ji wani daɗi a cikin raina wallahi.
Kin ji daɗi ko na ji daɗi? Barka da fitowa, ina wuni?
Da ban wuni ba za ka gani? Na ce da ban wuni ba za ka gani? Eh? Na ce ban wuni ba za ka gani? Ahmad Reza ko Ahmadi? Daga yau ka ƙara zuwa hira gidan nan. Ka bari sai an aura maka zuwa je can ku yi hira, amma ba a gidan nan ba. Haka kake zuwa hannu rabbana. Ba komai sai ka je ka kawo tsaya duniya. Ba kin ce sai shi ba? Za ki je ki zauna, za ki ɗanɗana kuɗa ki yi.
Kina ji na? Kar wanne dame ki.
Dan Allah Ahmad, kai haƙuri da wannan abin da baba ya maka, kar ka sa a ranka kaji.
Kar ki damu, kin san bature baki ji me ya ce ba, nothing good comes easy. Wato duk wani abu mai kyau baka samun shi sakaka, saboda idan ka samu ba za ka san muhimmancin shi ba. Yanzu duk wannan abin da ake min yana nuna min cewa idan na aure ki in san muhimmancin ki. Ko ya kika gani?
Haka ne, haka sa na ji daɗi, to hankali na ya kwanta.
Aisha!
Na'am.
Wa har yanzu wannan dogon hira me ake faɗa ne? In hira yayi yawa sai ya zama ƙarya. Wuce, wuce, wuce.
Sai an jima.
Wal kan ƙara ganin ka a gidan nan. Matsayaci kawai. Kai dai Bala, kai ma ka ba haka Allah ya yi ka. Tun da muke kai a gidan nan baka taɓa siyo wani abu ka yi tunanin barin kawo gidan nan ba ko gishiri. Ha ke shigowa zai kawo hannunka.
To baba, arziki ba na Allah ba ne, ni baba ma akwai magana.
Eh.
Na yanke shawara zan tafi birni neman kuɗi.
Abin ne?
Wallahi.
Eh, yana da kyau. Za ka je birni, amma an a can za ka yi aure yar masu kuɗi za ka aure mana don mu samu ƙaruwa ko?
A'a baba. Ni gaskiya zaɓin Allah nake nema, duk wacce Allah ya bani, in Allah ya bani a can birnin ina so, in Allah ya bani a nan ƙauyen namu ina so, amma ni babban buri na baba, idan na samo kuɗi in zo nan auri wani ɗayar ƙauyen nan namu.
Ko a garin nan ma za ka yi aure?
Saboda in ka samo kuɗi ka zo ka gina ƙauyen ku.
Na ji labarin an ce kana neman gidan Ada mai kanari ko? To ina sai da kanari me yayi sama ya ci ballanta na ya bani ƙasa. Eh? So kake daga tarago ko koma tarago?
To ni dai baba dai zan dai tafi birnin nan kaman addu'a kawai.
Gaskiya ne. Ai dama ka koyi mugun hali irin na uwarka. Tana maka huɗu ba tsiya, shi yasa ka ɗauki irin halinta. Na san a gidan nan ba wanda yake bin baya na sai ƴan lelan baba. Allah ya miki albarka Hafsa.
Baba, ai ka kwantar da hankalinka, ni kam ina bayan ka. Ba wani talaka da zan aura a ƙauyen nan, mai kuɗi zan samu a birni in aura. Insha Allah sai na cika maka burinka.
Allah ya miki albarka. Na gode ƴata.
Ji daɗi.
Shi yasa fa Allah ya bani kyawawan ƴan matan nan guda biyu. Saboda kaddara na ne, su ne jari na. In na je na bawa talaka an yi mutuwan kasko kenan irin na Chinese.
Abba, zan maka nasiha guda ɗaya. Dan Allah dan Annaba kar ka zama mai farraka kan ƴaƴanka, kuma kar ka zama mai yin ƙoƙarin ɓata tarbiyyar ƴaƴanka. Kai ya kamata a ce kana gyara tarbiyyar ƴaƴanka Abba. Bai kamata kana haka ba.
To Sheikh Bala, ka gama wa'azin? Ai speaker za ka ɗauka ka je dandali. Sai ka faɗa ga abin da kake wa babanka. Shine hankalinka zai kwanta. Ka je daga tarago ka koma tarago.
Babu ni
Ta shiga bani waje, ta shiga bani waje, Allah ya baka sa'a abin nan.
shikenan.
Mutane suna neman arziki. Allah ya bani kadara, ina da 'ya'ya irin wannan. Ai da Allah ya bani mummuna, amma ya bani kyawawa wanda zan ba wa masu kuɗin huta. Ai haka ake yi, in Allah bai baka ba sai ya ba wa 'ya'yanka su ka huta su.
Allah kai mana arziki sabida balagancin gaba madadi.
Wa alaikum salam. A'a mama. Sannu da zuwa, sannu da zuwa mama. Na wuni?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Na gajiya. Sannu.
Aisha.
Na'am mama.
Na mai gidan.
Mama yana nan kalau.
Amma dai kuna nan dai ƙalau.
Wallahi mama har na ji daɗi da na ganki. Amma a ce tunda aka yi biki ba wanda ya zo ko Hafsa?
Ni na ji daɗi ma da na ganki haka. Share maganar Hafsa. Kin san haƙi da su ɗaya da babanta. Kakki da kin ji? Yanzu ma bai san na zo gunki ba. Yanzu zan koma a gurguje kar isan na zo.
Allah ya shirye su mama.
Ni kan mama ya magana ya Bala.
Iya ƙoƙari ma zai tafi birni ki.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannu mama.
Aisha, bari in tafi.
Na'am mama.
Ga ɗan wannan ki ɗan yi amfani da shi a zaune abin.
To mama bari raka ki. To mama na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ki gaida su baban. Su makaroni ne. Haddasa taliya. To.
Ku faɗa mana gaskiya ko wancan mutuncin ku a gidan nan. Wa yake shiga rumbu yake min ɗauke da ɗaya?
Haba baba, ya zaka ce haka? Tunda nake da kai a gidan nan na taɓa maka sata ne? Ba kai ka ce kada mu ƙara shiga rumbunka ba, in mu ce kaɗai ke shiga, sai dai in Bala ne ya shiga ɗiban man.
Ye? Ni na ɗauka? Wallahi zan ji miki ciwo, zan miki mugun duka, kin mai da ni kukun ki ne, za ki ce na shiga na ɗauki abinci.
Kai, kai, kai. Baka da kunya. Zan ci mutuncin ka yanzu a gidan nan. Zaman shiru da baki. Ku fito min da yanda ake ɗauka min abinci.
Alaikum assalam. Yawa yawa mama, gwara da kika zo.
Yaya lafiya na zo na tarar da
Yawa, kina layi. Shiga rumbu ake min ɗauki da ɗai. Ba tare da na sani ba. Ina ake kai mini abinci?
sata kuma?
Eh, sata mana. Ka shiga abu a baka abu ba ka ɗauka, me ya sunan shi?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba malam, to ku tsaya. Ba wani ba ne ya ebi abincin nan, ni ne. Na kai wa ‘yarka Aisha, ba ta da shi.
Da izinin wa? Akan wani dalili?
‘Yarka ce fa.
Yata?
‘Yarka ce.
Yadda wacce ta ƙi jin maganar tawa? A Hafsa, ke ce mai zuciya irin tawa.
Na'am baba.
Maza da koke laki mu je mu ɗauko abincin.
Ye?
Ka kana da zuciya irin tawa ne? Kina ina ne?
Na'am baba, gani.
Mu tafi.
Ku je ina?
Kwata yanci.
Ƙwarai da gaske mu je.
Ke ko?
Mu je.
Ke tafiyan zafin shi zaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wannan wani irin wulaƙanci ne.
Allah kai mana arziki sabida balagancin gaba madadi.
Kai ko wallahi na so a ce na samu mama mun gaisa.
Ai mama tana son mu.
Amma kin sai da za a yi kamata mu samu lokaci sai mu je mu gaishe ta.
Mu kuma ba ma son ku. Na ce ba ma son ku. Na ce ba ma ƙaunan ku.
Sannu da zuwa ba. Je ki ɗauko mai tabarma da duma.
A ina? Ina gidan da zan zauna? Ai ni ba na zama a gidan gado. Ba na zama a gidan gado.
Kai haƙuri dan Allah baba.
Ƙara cewa ni babanka ne, ni ba babanka ba ne. Ban za mu ci amana.
Me abun kuma cin amana nan baba?
Aisha, dubi yadda kika lallace, kika fige. Ko yunwa ce? Ai tun da na ga an fara sace mana abinci daga gida ana kawa, ni na san yunwa ce.
Wai su sun son su baiwa mai takama da adda a cikin gida yana datse kanu suna samun kuɗi, sannan za su ba shi mata kyaukyawa.
Ke Hafsa, je ki taɓa abincin nan ki ji ko namu.
Na'am baba.
Maza jiki.
Baba abincin mu ne.
Ni na sani, da ko ki kawo nan. Ni na sani.
Haba baba, wannan wani irin cin mutunci ne. Me a tunanina yau kai mahaifina ne, in kaga wani zai shigo ya mana abin nan ba za ka bar shi ba, za ka hana, amma da kanka baba kake mana irin wannan abin sabida Allah.
Ta yi shiru. Ki ma mutane shiru. Da can Allah ki wa mutane shiru. Lokacin da na faɗa miki, da kin ji magana haka zai faru? Hafsa, shiga ɗaki duk wani abin da ya kama hakkinmu ne ki fito mana da shi mutum.
Na'am baba.
A'a.
Ba za ki shiga min ɗaki ba.
Ji, bata shiga.
Ake sato mana abinci? Yawa, abincinmu ne. Ki sauri mana.
La baba, ka gan shi nan, ka gani. Abincin mu ne. Ka gani?
Gani, gani. Abin kunya.
Ka gani ka da su shinkafa ma da komai duka.
Ɗauke mu tafi.
Baba ni ba zan tafi in bai uwata a nan gidan duk ta je ta lalace ta mutu da yunwa ba.
Kuma haka ne fa. Da ina da ke akwai basira Hafsa ta. Ke Aisha, wuce mu tafi.
Babu inda zan je.
Baba kayan abinci naku ne kun ɗauka amma maganar matata ba wanda zai tafi min da matata.
Kai, kamun shiru, kamun shiru. Eh?
Kun kulla ƙofa ko? Eh?
Baba cizo na ta yi.
Tashi shikenan. A ne su tafi su, tashi ɗauke mu tafi. Matsiyata. Yunwa ta kashe ki a banza a wofi ai.
Nan ba za mu ga musu ko ɗaya ba.
Ni a ganina ba wani abu ba ne dan ka taimaka Ahmad kaman ka taimaka wa 'yar mu Aisha ne.
Ladidi, ni fa ina da hankali na sarai. Ba zai taɓa yiwuwa na yi zubin adashin da babu ɗauka ba. Ke kin san wannan sarai.
Ba haka ba ne. Ai dan ka taimaka wa Ahmad ba komai. Ka duba ga 'yar mu a hannunsa.
Ba irin tsayar ba kenan. Lokacin da na hango na ce yaron nan tantiri ne, kar a yi abun nan, kika ce a tatar sai an yi. Yanzu wa gari yawa yawa.
Ya haƙuri, ka manta wannan.
Kawai dai zan bi umarnin ki ne saboda Aisha ya ta ce, amma ba dan wannan tantirin ba.
Na sani, na sani sosai.
Yawwa.
Na gode. Yanzu zan ce musu su zo ko?
Kenan kai ki ce musu su zo ku ga yadda za a duba al'amuran.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, sannu da dawowa.
Amarya ba kya laifi. Ya aka yi yau na ga kaman kina cikin farin ciki, me yake faruwa?
Ai kan ina cikin farin ciki, amma sai ka shiga daga ciki na sa ma abinci ka ci sai in faɗa maka.
Kina nufin akwai labari kenan. Ai ko in kin san akwai labari, kin san ba yadda za a in shiga daga ciki sai kin gaya min. Kin san yadda na san muhimmancin labari, shi isa nake sai da jarida.
Ka gani ko mai gida, ba son musu nake da kai ba. Kawai ka zo mu ci.
Kin san Allah, wallahi tallahi idan baki gaya min ba, kin ga ba zan ci abinci ba, ba zan yi wanka ba, kuma haka zan je in jaɓe akan gadon ki in kwanta, wallahi sai kin gaya min.
To dama maganan kuɗin da ka yi ne, na ma maman magana, sai ta ma baban magana ya ce wai mu je mu karɓa.
Ha, gaskiya ban ji daɗin jin wannan maganar ba.
A'a. Ya na ga ka ɓata rai, ai babana babanka ne, na zata da na faɗa haka ai zaka ji daɗi a ranka.
Gaskiya ne Aisha, na san mahaifinki mahaifina ne, amma ina auna me zai je da akan kuɗin nan. Ta iya yiwuwa mu je ma ba mu samu kuɗin ba, sai dai mu haɗu da wulaƙanci. To kin ga abin da ba na so kenan. Kin san duk talaucin mutum gwanda ya haƙura da abin da Allah ya bashi.
In Allah ya yarda ba komai.
To shikenan, yanzu kin ga na ji labari mai daɗi. Kin ga yanzu bari in shiga da wannan, ke kuma shiga kicin.
Amma wato na lura kai ne kai auren jari ba ni ba. Na gama wahala da 'yata, na ɗauki 'yata su kutum na aura maka ba tare da ka bani ko kwandala ba. Yanzu kuma ka dawo kana so ka mori arziki na. Ko?
Kai haƙuri ba.
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Bai kamata a ce kai kake faɗan irin wannan abun ba, ka taimaka mana kar daman nan ta wuce mu. Don Allah ni son samu ma ko 50,000 ne ka ranta mana.
Dubu!
50.
Ina. Aisha ke ma kin kawo wasa a wannan al'amari. Ina ni ina na ga duniya 50,000. Ku canza wani abu dai amma ba wannan ba.
Malam ba haka ba ne. Kana fa da hanyar da zaka ba su 50,000 ɗin nan.
To shugaban masu taimako. Tunda ke kin sa barakiya asara ba sai ki ɗauki kuɗin ki ba su ba? Amma ni ban ko kwandala ban saba irin wannan rakiya asara ba. Ehe. Ina yi na ga naira 50,000 zan ɗauka in ba su. Kaga Ahmad, tunda abin ya riga ya zama haka, dama akwai gona da muka shirya da malam kallonmu zai mun aikinta a naira 7,000. In ka yarda za ka je ka yi, ka je ka yi in baka naira 5,000. Ka yarda za ka yi?
Ai baba, in ban da lalura ma kyauta ne mai gyara ma gonarka ne, saboda haka na yadda.
A an ka yarda in baka, kar a je a min kyauta a zuwa rinka min gori a ce an taɓa taimako na.
Dama ka san ba za ka ba su ba? Ka kira su dan ka ci mutuncin su?
Yanzu ba taimakon ne ba?
Wani taimako?
To, Ahmad, in ka yarda gobe ka zo mu je in nuna maka gona.
Shikenan, mun gode.
Ba ku je.
To mun gode baba.
Kina mun shishigi a gaba da lamura na, har kawai zan ɗauki kuɗin ba su. Eh?
In fitsari abun banza ne ka za ta yi mana. To yaya, ga can ba kai ba. Ga can je ka. Maza. Ke ba ki zakiya. Kaga duba, duba can, duba yadda kai. Duba. Eh, ni ba aikin nan bai mun zo nan, zo nan, zo, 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 zo. Haka ake, haka, haka haka kai. Haka ni? Haka haka yi gashi. Maza, maza kika. Ya suka tsaya? Wanda ya jawo kansa ba shi zai tarar ba. Mu je, mu je, mu je. Duba dan Allah. Eh? In ba a ba ku aiki ba ku ce a ba ku aiki. Eh? Ina. Kai na. Ya kika tsaya? Eh? Ina magana da ke, ya kika tsaya?
Haba. Haba dan Allah, gaskiya wannan aikin yayi yawa. Sai ka ce wasu jakuna. Haba.
Kar ki damu Aisha. Baba ka yi haƙuri, za mu iya.
Oh dai. Wannan aiki ko ku yi ko kar ku yi, wannan ya rage naku. Mutane nawa ne suke neman aiki? Na hana su na baku. Da haka ku yi aiki na, in na zo zan je in dawo, in bai mun ba ba zan biya ku ba. Ya dai. Yawwa. Ka duba can, ni can da kai fa bai mun ba fa. Sai an sake.
Ba damuwa za mu
Yawwa. Wai ka ma karya kuwa?
Ba kare.
Ai na ga bakin naka ne a bushe kaman ka gutsi fetur. Ci gaba mana, matsa. Mutane suna neman aiki, an ba ku amma ku kuna wasa.
Ki daina kuka kin ji. Kar ki damu, ki daina.
Ya kasance shi sirkina ne da baya sona. Aure muka yiwo da ‘yarsa dole amma kwa bai sona.
Salamu alaikum.
Oh, sarkin naci.
Ina wuni ba?
Kai, ba ni son wani tsugudidi. Menene?
Dan baba na ce na zo ne in karɓi kuɗin.
To, sai ka biyo ni ba 3,000 muka yi da kai ba?
Baba 5,000 ne.
Sharri zaka mun? Na ce sharri zaka mun? Zawo nan. Eh, jama'a, jama'a, jama'a ka ɗauki, ga barawo. Da Allah jama'a ka mun ɗauki.
Wayo baba, wallahi ba sata zan ma ba baba.
Jama'a, eh?
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba sata zan ma ba.
Yaya.
Eh?
Yaya, sake shi. Sake shi. Me ya maka?
Sata zai mun.
Wallahi tallahi mama ba sata zan ma yau.
Na sani, na san ba sata za ka mishi ba.
Sharri zaka zan maka? Na sharri zan maka?
Bari ka ƙara dukan shi, kar ka da ke shi, ba sata zai maka ba.
To in ban da sharri ya zai ce ya ga kuɗi, to wallahi dama 3,000 zan bashi. Tun da zai sata min kuɗi ba zan bashi ko kwabo ba.
Ka ce dama da niyya.
Tafi ɓarawon banza, tafi! Zan ƙara ganin da ka zo.
Ka yi haƙuri jika. Jika. Malam.
Ladidi, irin abin da yake min fa ba na so fa.
Malam, malam ka bar zalunci.
Ai, zalunci ne?
Zalunci ne. Ba abin da ya maka zalunta saka so ka yi kawai.
To shikenan. To shikenan.
Ta.
Na ji zalunci ne. Mutane kawai ba dama su ga mutum na da kuɗi sai su kama hasada. Allah ya wadar hali irin naka. A ce tun sa'a mutum ina bacci, ba za ka zai kuma ɗan da nake neman abin yi ba. Eh?
Me haka ne? Wai me yake faruwa ne wannan uban zagi sassafe?
Ba zai tashi zai nemi abin yi ba?
Malam na fa gaji da halinka. Na gaji da irin wa'annan halaye naka gaskiya.
Haka.
Yaran nan sun maka aiki ma ka ƙi ka biya su.
Haka ya faɗa miki?
Wannan wani irin rayuwa ne?
To, na ji. Amun a oyoyo yar baba, oyoyo yar baba. Kada ya zo.
Eh, ya zo yana waje.
A ce man zaki ya shigo kira ban shi. Bari in je in kira shi.
Come on, y'all. Take it to the bridge. Come on, y'all.
Barka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ai ni ne ma'aifin nasa ai.
Ba shi ne za ka ɓata ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya gida. Mun gode Allah. Mun gode Allah. Eh. To mu shiga ai gidanku ne. Mu shiga, mu shiga. Shiga. Ai gidanku ne. Har ko ba na nan kawo za ka shiga. Wani abin da kake gani nesa gashi ya zo har ƙofar gidana. Wata rana sai a ce motar nan ni ne fa a ciki yo na shiga an tafi da ni. Allahu akbar. Kai, wani abu zai yan
Ana jiran ka a ciki.
To, ga nan.
Sirki na ne.
Ina zuwa.
Aisha tsabar dokinki. Gani kan keke na he gudu nake da shi baburki. Kai gudu na nake ta yi he ka ce makawan doki. Har na kaɗe ɗan sanda Aisha dan tunani naki. Da ƙyar na da kafata Aisha domin ƙaunarki. Har sun mata da gidan na hau gumi mai auki. Ku biyo ni bayanin su fara Aisha babu ni. Aisha kyakkyawa ce an ka ganta ta wuce rini. Aisha doguwa fara mai higa da kyawun launi. Aisha yar kwalisa ce don haka ta sace ni. Dan ta iya wanka kowa ya ganta ta birge hi. Ko cikin mata ya kamhin ta ma daban ke tahi. Dan Allah ki so ni Aisha mai dogon hanci. To dan dube ni Aisha mai dumbul kan kunci. Mai manyan idanuwa Aisha na sada zumunci.